Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2023. Gani tare da abokin aiki na Musubahu Kano YouTube, kuma za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa, a mai gidan damben jihar Nasarawa nan Maraban Nyanya. Tattauna nan ko shine za mu tattauna da Ɓamɓarewa ne akan abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, za mu tattauna da Idris Ɓamɓarewa akan damben da za a fafata ranar Ladi, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2023 a wannan gidan damben nasa. Damba ne na kuɗi na naira 100,000. Damben farko za a fafata tsakanin ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Damba ne mai ƙalubale, damba na naira 100,000. Amma kan cika ku da surutu, bara mu ce shi abokin aiki na Musubahu Kano shi ma ya ɗan gabatar da kansa domin masu kallo santa da wa muke tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu dai, alhamdulillahi, kamar yadda abokin aiki na Aliyu Muhammad ya gabatar, muna tare da shi a cikin wannan gida na Nasarawa, wato gidan Idris Ɓamɓarewa. Kuma alhamdulillahi, yanzu za mu tattauna wannan interview da mu da sarkin yaƙi, wato Idris Ɓamɓarewa, a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo. Da farko yanzu Idris Ɓamɓarewa, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan fuska fuska ne wanda kuka santa, wanda take kawo muku a harka al'adan gargajiya na dambe da sauransu. Wannan sati za mu yi shahararren wasan da ba taɓa yin irin shi ba, wanda za a gudanar ma mai girma, wato mai gidana Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari na Baba Ali Ciyaman, ɗan majalisa na jiha Nasarawa. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, wanda tun da muke tare da wannan ba Allah ba taɓa mishi wani hidima wanda ta kai wannan ba. Muna gayyatar duk wani makaɗin dambe da yake Najeriya, kuma muna gayyatar duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya zuwa wannan taro idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, saboda za a yi taro ne na jama'a gaba ɗaya na kasa, wanda an gayyaci mai girma Alhaji Tanko Darakta, shine shugaban supporter na harkar dambe na Najeriya gaba ɗaya, da Alhaji Dawisu Sarkin Ado, Alhaji Aminu Mai Anguwa, da Alhaji Yahaya Kashi Ankari, da Baba na Ɗan Kuzo, shine ciyaman na jama'a na kasa gaba ɗaya, sai Alhaji Babangida Katukan Mabalwa da sauran mutane da jama'ar gaba ɗaya.
Alhaji Aminu Mai Anguwa.
Muna musu fatan alheri, kuma muna kira da babban murya su zo su kalli wannan wasa. A dambe da za a fara, dambe na farko wanda muka sa kuɗi shine wanda za a yi damben Autar na Aisha da Ɗayalan Tula. Wato dambe ne wanda zai ɗauki hankali, wanda dambe ne wanda kuma dama can 'yan kallo suna ne son su ga wannan dambe ba su gani ba, saboda shi kaɗai ne wanda ya rage wanda dama Autar na Aisha bai yi damba ba, bai yi damba da shi ba.
Damben ma za mu iya cewa sau ɗaya aka taɓa yin sa a duniya.
So ɗaya aka yi shi a duniya gaba ɗaya.
Wannan shine na biyu.
Wannan na biyu ne. Sannan kuma damben ya ɗauki hankali, kuma 'yan kallo su suka ba da shawara a ranar Lahadi nan da ya wuce akan a sa wannan dambe, saboda muna son ra'ayin 'yan kallo kuma muna son a yi wannan wasa. A Autar na Aisha nan jarumi ne wanda ya kai wata 8 a Maraba bai faɗi ba. Sannan shi ma Autar na Aisha jarumi ne. Sannan shi ma ɗan Yalan Tula jarumi ne wanda shi ma ya daɗe yana buge-bugen shi dai. To yanzu fa gashi ta haɗo shi da shi da Autar na Aisha a Marabanyan yara na Lahadi da Allah kai mu. Sannan akwai dambe tsakanin Bahagon 'yan sanda, wato ango kenan wanda ya aure wancan sati, wanda Bahagon 'yan sanda ɗanmu ne a nan Maraba, ya fara nuna shi wani abu ne a harkar dambe, kuma a nan ne yana gefen Gurmaɗa, Allah ya dawo da shi gefen Jamus, kuma har ya ci gaba a wannan harka. Sannan kuma yaronmu ne wanda mu ma muna da matukan taimako da ya kamata mu mishi tunda ya yi aure. Shine ya kira mu da sunan lallai masha Allah wannan sati zai zo, kuma za mu yi duk abubuwan da ya kamata mu yi mu taimaka ma Bahagon 'yan sanda, tunda ba mu samu daman zuwa ɗaura auren shi ba. Za su yi dambe da shi da Ilele garkuwar mai caji. Akwai kuma dambe tsakanin Bahagon Alkawoji da shi da Bahagon Autan Mamman, wanda shi ma Bahagon Autan Mamman ya je gida da ɗan yin wa'yansu ayyuka saboda ma'aifiyar shi ta kira shi, muka ba shi dama don ya je ya karasa wannan aiki, saboda ka san su uwa ba abin wasa ba ne ba. To ya je ya karasa wannan aiki, ya kira mu, shi ma yana nan dawowa, in Allah ya kai mu a yau ɗin nan zai dawo. Sannan akwai dambe ɗan Yalon Skido da shi da Danin Mai Takwasara.
Wannan dambe shi ma ya ɗauki hankali. Sannan akwai damben Autan Kudawa da shi da shahararren yaron nan wanda ya ci mota a jihar Kano, Garkuwar Yahaya Tarasa. Kai jama'a, za a yi dambe.
Wato Idris Ɓamɓarewa, kafin ka nutsa cikin wannan batu.
Za a yi dambe. Dan akwai wanda ma ban kira sunan su ba, ba su da
Wato na ji 'yan damben ma gaba ɗaya na Najeriya shahararrun wanda dai duniya take ji da su. Duk na ji kalli safo suna nan gidan. Irin su Autan Kudawan, ga su nan dai duk kalli safo su. Wato duk na fahimce kaman duka suna wannan gidan damben naka kenan.
To ai kai Aliyu Muhammad ma ba sai ka tambaya ba, tunda ka gansu da idanunka. Mu ba mu cewa dan dambe na nan baya nan. Duk wani abin da za mu faɗa, abin da muka tabbatar ne. Kuma wallahi in nace zan ci gaba da ƙirga 'yan dambe, sai na ƙirga maka sama da mutum 100 zuwa 100 da wani abu. Saboda haka wasanni ne za a yi wanda za a fara tun da wuri. Kuma za mu muku dambe ɗaɗɗaya har dambe kusan 40 ko 30. Tunda ai kaga wancan sati ai dambe kusan 20 da wani abu. Saboda haka wannan satin duk sati muna ɗorawa ne. Duk sati muna ɗorawa ne zuwa wannan sabon shekara ya ƙare. Kuma kafin sabon shekara ya shigo kuma mu ƙara. Muna dai roko saboda addu'an da 'yan kallo suke mana da gudumawa da suke ba mu. To in Allah da za mu ci gaba da musu abin da muke so, da kuma ku 'yan jarida da kuke taimakawa, kuke ba mu haɗin kai da sauransu. Saboda abin da mutane ba su gane ba, wannan harkan dole sai da 'yan jarida. Su ne suke ƙarawa wannan harkan ɗaukaka, kuma suke ƙarawa 'yan wasan nan ƙarfi da ɗaukaka. Saboda kuma ina godiya wa 'yan kallo wanda suke kira 'yan jarida na suna ba 'yan dambe 2000, 3000, 5000. Ina jin daɗi.
Har 10.
Har 10,000, har 20,000, Har 50, da kuma makaɗana.
20.
Ina jin daɗin wannan abin da ake musu. Gaskiyar magana, wannan daɗin da nake ji bai da adadi. Ina musu fatan alheri. Wanda suke yin wannan alheri, Allah ya ƙara ninka musu. Wanda kuma Allah bai bashi ba, Allah ya bashi don ya bayar. Saboda shi alheri wani yana son ya yi bai da shi. To muna fatan Allah ya taimaka ya bashi don ya ba wani. Dama Allah ya ce idan na ga dama zan yi wa ɗayan ku arziki don ya taimaka wa sauranku.
Wato Idris Ɓamɓarewa, inda zaka gane cewa wannan dambe na ranar Ladi ya ɗau hankali ma kafin a zo ga buga shi. Shi Autan na Aisha akwai masoya daga sassa daban-daban na duniya irin su birnin Kebbi da sauran wuraren su. Akwai wani babban mai gidansa, Alhaji Sani Mai Royal, ya ce Autan na Aisha yana gudu. Gurmaɗa ne shi, ɗan gani kashenin gurmaɗa. Ya ce amma da Allah an ga Autan na Aisha wannan karon, ya ce su faɗuwa ba kala wacce ba su gani ba. Su iyalan gundumi ne, sun ga faɗuwa kowa. Don haka Autan na Aisha ya tsaya a tsakiyar fili a yi ta ta ƙare. Ya yi alƙawarin idan Autan na Aisha ya tsaya ya kawo musu ɗan yalan da suke ganin cewa ya zama musu ya tsokale musu ido, to akwai sabon mashin kar wanda za a zo a buɗe shi a wannan farfajiyar ta gidan dambe, iya inda aka zagaye buhun nan, a nan za a kashi a haɗa shi. Ya yi wani alƙawari, ya ce idan Autan na Aisha ya kawo ɗan yalo, akwai wannan alƙawarin. To kuma shi ma ɗan yalo, firan da muka da Autan na Aisha jiya, su ma jamawa, inda na gane cewa lallai wasan ya ɗau hankali, su ma jamawa suka ce to ɗan yalo damun ɗan yalon ne kawai ya rage. Suka ce idan ɗan yalo ya kawo Autan na Aisha, su ma a wannan tsakiyar filin za a zo a da sabon boxer a ba ɗan yalo. Kaga ai wasan da alama ya ɗau zai ɗau hankali.
Ya ɗau tangaran ke.
Ai kai Aliyu Muhammad da Musbahu Kano, a mutanen birnin Kebbi nan idan suka yi alkawari sai sun cika. Kuma wato wani abin da yake faruwa wanda mutane ba su gane ba, shi ba sakkwace mutum ba a jayayya da shi, in yayi alkawari sai ya cika. Kuma muna jin daɗi. Ai gaban ka Alhaji ya kashi hankari ya zo kamar da wasa ranar ajon a ranar da aka yi damben Murtala ɗan sarkin Gwandu.
Ajan bikinsa, karrama shi.
Karrama shi da aka yi. A gaban ka Alhaji ya kashi hankari kamar da wasa ya ce ya ba Labaran mashin. Mutane suna ganin wasa ƙarya ƙarya, sai gashi an fita an je an sayi mashin ranar Lahadi. Kaga duk da ba a buɗe shaguna, amma ka kira mai kamfanin mashin ɗin nan ya zo ya buɗe wuri ya ba da mashin. Saboda haka mutane ne wanda suke da zuciya, in kuma suka yi alkawari za su cika. To kuma muna musu fatan alheri, ba mutanen birnin Kebbi ba, gaba ɗaya mutanen mu na Najeriya gaba ɗaya muna musu fatan alheri. Amma kuma ita jihar Kebbi ita ne jami'ar dambe a Najeriya. Duk wanda kake ji suna cewa jami'ar dambe, jami'ar dambe, ni dai a tsarin dambe dai jami'ar Kebbi, birnin Kebbi ita ne jami'ar dambe a Najeriya, saboda su ne wanda suka san dambe, su ne wanda suka fito da dictionary na harkan dambe. Kuma muna ba su girman su 100%, kuma muna tare da su, kuma muna musu fatan alheri. Saboda haka abin da nake so da kai Musbahu Kano, wannan damben Autan na Aisha da ɗan Yalo.
To in an ce an ba da mota ma ba zan yi musu ba, saboda damban damba ne wanda ya ɗauki hankali.
Ya ɗau ja hankali.
Saboda ai kana jin abin da manyan mutane suke faɗa daga Saudiya, daga ko ina ne, su damuwan su fa su ga autan na Aisha nan kawai ya dafa ƙasa. Akwai wanda ya ce zai sayi mota ma ya ba da, saboda ai yaron ya zama to kashin kifi a wuyan mutane da sauransu. To.
Musbahu, bara in dawo kanka. Na san ka da wani abu da ka faɗa akan wannan dambe. Ka san dambe ne wanda mai ɗauka hankali.
Gaskiya ne.
Na san kuma a saninka da dambe, Musbahu, ya kake kallon wannan dambe?
Gaskiya alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, inda aka shirya za a fafata wannan wasa. Kada ku bari a baku labari, ku tako duk inda kuke ku zo ku ga wannan wasa wanda za a zo a fafata. Saboda wannan dambe dambe ne wanda a sainin ɗin damben inda ya riga ya fara lissafi ya nuna wannan dambe da aka yi na farko za a yi barin wuta a wannan dambe. Saboda haka zai ba wa mutane dama wanda suke kusa kusa da wanda suke
Wato Rasha ne da Ukraine.
Rasha ne da Ukraine. Wannan damben sai an buga shi tukunna za a tabbatar. Saboda me? A lokacin da aka yi wancan damba, a harsashen da aka ɗan yi, Yalan Tula ya ɗan bi autan na Aisha wanda ya bi shi baya haka, wanda ya samu dama ya dinga ɗan dukansa, kuma daga wannan lokaci ya fita. To cece kuce ya yi yawa akan autan na Aisha cewa ya aka yi ya gudu. Yanzu shi kuma ya ci ɗan mara. Ya ce fa wannan karan sai Sai dai a yi ta ta ƙare.
Ya ce za a yi za a yi ta ta ƙare.
Saboda haka ba zai gudu ba, zai ɗaga ƙafa ba. Sai dai a yi ta a gurin. Duk inda za a yi dama Ko ya faɗi ko a faɗi.
Ko ya faɗi ko a faɗi.
To amma kuma mu dai muna nan za mu dasa kyamarori ta ko ina.
Eh, mu na kowa namu ne.
Mu kowa namu, za mu zara ido mu ga yaya za a yi wannan fafutuka. Sannan abu na biyu, Idris Ɓambarewa, alhamdulillah na ji ana cewa Idris Ɓambarewa ka yi wani babban shiri wanda su kansu 'yan damben da suka taru a cikin wannan gari kana so zaka kirkiro musu wani guri wanda za a dinga training saboda ƙara ƙarfafa wannan wasa a wannan guri. Ya wannan batu yake, Idris Ɓambarewa?
A wannan batu yana nan masha Allah. Daga wannan sati za mu fara. Yanzu mun sa ana gyara wurin a cikin gidan dabban da shike wurin yana da girma inda za a fara training, saboda harkan wasa da training, saboda wani lokaci gajiya ma tana sa mutum ya gaji. Sannan ai babu ma dambanan ɗaukan hankali wanda kuke mantawa da shi, ita ne damban Bahagon Autan Mamman da shi da Bahagon Alkawoji. Sannan akwai dambe tsakanin ɗan Aliyu na ɗan Shago Da shi da Rabe.
Tunda hagu hagu da hagu ne.
To shi Rabe shi ma ya fa shirya. Manya-manyan damba da za a yi fa damba 15 ne. Manyan damba kawai 15 ne, kuma akwai na matasa wanda su ma irin miliyan ɗin nan ne, amma dai ba su kai can ba.
Wanda dai za su bubbuga kafin ma a zo a yi wasa.
Kamar su Garkuwan Duna.
Masu share fili kenan.
Kamar su Garkuwan Duna da wannan yaron wanda yake neman soja, me sunan shi?
Halifa.
Da su Kosilaye.
Haka ne.
Akwai yare-yare dai wanda za su yi, matasa ne za a ce. To damban nan fa, damban da za a yi wannan satin fa ya ɓaci.
Akwai wani sako wanda Allah sa da kai wannan magana ya faɗo min. Akwai wani babban masoyi wanda yake a Saudiya, yana ma harami, yana Madina. Yana kai Madina a masallacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yaron nan ya ba da sako yake cewa a gaya wa Idris Ɓamɓarewa. Sai yanzu abin Allah ya jeho shi a tunanina, sunansa Muhammadu Funtuwa, dan Funtuwa ne wanda Allah ya shi a zaune a can.
Allah sarki. Ai Huntuwa mutanen mu ne.
Yana zaune. Funtuwa mutanen ku ne.
Mutanen mu ne.
Wanda yake cewa wai me isa Idris Ɓamɓarewa, shi ya Jamus ne gaskiya, ya ce me isa Idris Ɓamɓarewa ba zai gayyato musu wannan yaron Alasan ba, ga Garko Bagon shagon 'yan sanda, saboda baya so a yi wa autan na Aisha wai ajo ya bar gidan nan baka haɗa shi da irin wannan yaran nasu masu tashi ba. Alasan yaron nan Garko Bagon 'yan sanda baki ya ce da Allah Yaro mai zafi, ya ce da Allah yana fatan a gaya wa Ɓamɓarewa duk yanda za a yi Ɓamɓarewa ya gayyato yaron nan ya sa musu dambe.
Yaro mai zafi.
Da Allah da Annabi, wannan sako kuma gashi Malam Muhammadu Funtuwa na isarwa da Idris Ɓamɓarewa.
To me zaka ce, Idris Ɓamɓarewa, ga batun shi Malam Muhammadu Funtuwa?
To Malam Huntuwa, Malam Muhammadu daga Huntuwa, muna maka godiya Mazaunin Saudiya, muna maka godiya kuma muna baran addu'a a gare ka.
Mazaunin Saudiya.
In ma sha Allah kuma za mu iya ƙoƙarin mu za a yi wannan wasa. Autar na Aisha ko da an mai ajo ya je gida zai dawo, saboda maraba gidan shi ne. Mu abin da muke duba shine ba ruwanmu da tashin ɗan dambe ko don ka bar gidanmu ai abin nan, mu 'yan tashe suna da yawa gidanmu. Yanzu kaga a gefen kudu ina da 'yan tashe sun fi biyar. Ina da na farko ina da Rabe, ina da ɗan Yalon Sikido, ina da shagon ɗan Yalon Sikido, ina da Garkuwan Duna, ina da shagon Fatalwa, ina da Ilele,
Kudawa.
Ga Autan Kuda, ga Kosilaye, Ga kuma waɗanda suke zuwa.
Suke zuwa.
Banda su Boloko, ga yara matasa dai. Muna da su bila adadin a gefen kudu.
In ka tafi ɓangaren arewa kuma ga su ɗan Alin ɗan Shago, ga su ɗan Yalan Tula ɗin duka.
Ga su ɗan Yalan Tula, ga su ɗan Aliyu na ɗan Shago, ga sauran yara matasa sosai. Sannan ga su Bagon Autan Mamman. Eh, saboda haka a gefen Gurmaɗa ga bishi Autan na Aisha, ga Bahagon Alkawaji, ga Garkuwar Yahaya ta Rasa, ga kuma Shagon Garkuwar Yahaya ta Rasa. Idan na ci gaba da ƙirga maka a gefen Gurmaɗa, sai na ƙirga maka sama da mutum 20.
Ga wani yaro mai zafi da ka manta da shi a Idris shine Bahagon Yahaya ɗin nan.
Ga wani yaro kuma da aka zo mana da shi. Ah, akwai wani yaro bayan Bahagon Yahaya ta Rasa.
Ga yaro nan wato Dogon Awilo kenan.
wanda aka kawo shi Dogon Awilo.
Eh, Awilan ma kai shine Awilan ne ya zo.
A shi Awilo ya kawo shi. Shi wannan yaro Dogon Awilo fa za a yi ta da shi. Saboda in ka kula da damben yaron, ai kowa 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 ya san cewa yaron mai dambe ne.
Mai wayo ne. Gaskiya ne.
Sannan akwai wani ɗan dambe da yake daga garin Daura wanda ake ce mai Mai Takwasara. Shi ma
Mai Takwasaran Daura na ɓaure.
Na ɓaure ba.
Yawa, to shi ma ya kira mu, shi ma zai zo wannan sati. Amma shi a gefen Jamus yake.
Wani yaro zarkaɗeɗe.
Eh, dogo mai ƙari, Mai Takwasaran arewa kenan.
Dogo. Na ɓaure.
Na ɓaure, to shi ma yana zuwa. So za mu ci gaba da kiran wa'annan irin 'yan wasan muna aje su, saboda ai in ka kula dama damben ta canza salo yanzu. Ko ba gaskiya ba ne ba? Shi dan dambe kyautatawa shine dan dambe. Sannan kuma gwanin wani gida ba zai yi gwani a gidan wani ba.
Gaskiya ne.
Kowa da inda Allah ya aje shi.
Eh, Idris Ɓanɓarewa, kafin a cikin 'yan sakwanni kafin ka ce bari an je kan Musbahu. Alhaji Musbahu.
Na'am.
Bara mu dan taɓa wani batu da cewa shi ba ɓangaren Idris Ɓanɓarewa ba ne, shi ƙungiya ne. Mu ma dai kowa namu ne, amma ka san mu 'yan jarida mu ne masu leƙe-leƙe.
Gaskiya ne.
Da inda muka leƙo muka ji batu, to sai mun zo mun yi magana kan wannan batu.
Haka ne.
Mutane suna cewa wai Autan na Aisha tsoron ɗan Yalo yake, baya son yin lambar ɗan Yalo. To amma yanzu na zauna da ɗan Yalo, na zauna da Autan na Aisha. Kowa ya tabbatar mun cewa baya tsoron kowa. Za a yi ta ƙare. Kai ya kake ganin wannan batu na mutane?
Eh, to batu dai na mutane, ka san abin ne ya kasu kashi biyu, ko in ce ya kasu kashi uku. Wancan ɓangaren idan ka ji batunsa, ta yiwu za ka ji wancan ɓangaren Jamus ne. Ta yiwu wancan za ka ji ɓangaren Gurmaɗa ne.
Wato kowa nasa yake yabo.
Kowa ba zai so a ce nasa ya kasa ba.
Kowa nasa yake yabo.
Saboda haka in ka ga wanda zai so a ce nasa bakinsa ya yi shiru, sai an zo an buga wannan wasa, idan aka bige ɓangaren nasa, ba shi da ta cewa, sai ya ja bakinsa.
Da dai ɗaukar kaddara.
Wani ma a haka in ka bige shin, wallahi bai yadda ba, bakinsa ba zai shiru ba.
Bakinsa baya mutuwa.
Sai ya nuna ma cewa wannan ma wani mistake ya gano, amma a ƙara komawa zai gyara wannan mistake ɗin. Amma kuma da yawa mutane masu harshashe a baya a fili suna cewa shi Yalan Arewa mutum ne wanda yake da dambansa wani iri ne. Misali, dambansa wani iri ne, da farko zaka ga kamar ba zai yi ba, amma kuma in ya fara zaka ga baya saurarawa. To akwai kuma wani abu Akwai kuma wani abu wanda mutane suke hasashe da shi cewa ko a ido ne, idan aka ga ɗan dambe, ko da kaga manyan ka ƴan dambe sun zo sun samu ɗan dambe suna ta gaggaishe da shi suna waye, kai da za a yi damben da kai sai ka dinga a to na ga wannan manyan ƴan damben nawa sun zo suna gaggaishe da wannan fa, anya wani ba shege ba ne, ko ban san halayyarsa ba.
Wuta wuta ne.
Daga baya sai ka ga tsoro ya ɗan shiga a wannan lokaci. So a nan mun gani akan Waziri ya ɗauko wani ɗan dambe wanda ɗan damben nan ya to da ƙarfinsa, tunda dai ba za mu kama sunan ɗan damben ba, wanda dai suka zo ya zo yake cewa zai ɗaura dambe da wannan, sai bai san shi ba. To ina ji haɗo su ce ta farko, sai ɗan kewaya sai ake cewa ka ai wane yayi dambe da wane, ya buge wane, yayi kaza, ya buge wane, sai ji lissafin tarihinsa ya bi ya ci manya.
Ta wuce ilimin shi.
Sai fara kwance zaren a hankali a hankali, ƙarshe dai sai kwance zaren nan ana cewa ya wane kaza kaza, sai ce sai wani lokaci.
Wannan aka tuna mun da Dogo na Karkar na lokacin da ya zo yana bako. Lokacin da ya zo Kaduna, ya zo ya ga Ebola, bai taɓa ganin Ebola, Ebola bai taɓa ganin sa ba. Lokacin Ebola na lokacin sa. Aka taso Dogo na Karkarna, yana tasowa sai har Ebola.
Eh, ya hari Ebola.
Ya sai har Ebola direct. Ebola da ya ga Dogo Karkarna ya ce kai, ya zo ya kara mai kunne ya ce masa ba masa halin yaron nan ba.
To ai ta rayuwa dama duk mutumin da baka san halin shi ba, kar ka mai hawan kawara.
Ya ce bai san halinsa ba.
Ya ce bai san halin yaron nan ba. Aka zuga Ebola, aka zuga Ebola, Ebola ki daurewa. Ya ce ina, ya ce bai saboda bai taɓa ganin, yana ganin cewa kamar ma dan shi ya zo.
Saboda bai taɓa ganin Dan shi ya
To kaga irin wannan barazanar, ila shi yana ga ila ba da abin da ya zo, amma kawai direct da ya hare shi ɗin nan, sai yana ganin sai karya mu gwiwa. Ka san shi yaƙi dan zamba ne.
Dan zamba ne.
A lokaci guda shi yasa ake son su 'yan damban, idan makaɗa sun taso su, kaka taho salaf salaf. Kaman mace.
Yawwa, ka taho da confidence.
Ka taho da ƙarfinka kaman zaka ci mutum, kaman zaki. Haka ake son ɗan dambe wannan.
Aliyu Muhammad, akwai muna so a wannan sharhi da muke yi wanda 'yan kallo za su ji daɗi da wannan sharhi da muke. Ka daɗe kana ɗaukar wasannin dambe da kuma wasanni da ake a gari a gari, kuma inda muke tare da Idris Ɓamɓarewa, wanda shi ma kuma shekara da shekaru yana kafa wasanni.
Ne sama da shekara 20.
Wannan wasa ne Wanda ya taɓa baka a dariya ya burge ka, wanda zaka ba mu labari kamar guda biyu.
To Musbahu Kano, ni bari in fara baka labarin da na farko dai. Labarin damban ya ban dariya kuma ya bani Ya bani abin al'ajabi.
abin alajabi.
Shine damban ba wasu manyan 'yan damba ba ne. Dogo Dan Maiduguri a jihar Kano aka yi damban. Da wani ƙato, ina ga ƙaton yayi kusan bin Dogo Dan Maiduguri. Da lokacin da Dogo Dan Maiduguri aka taso, Dogo Dan Maiduguri ya zo yayi kuraren sa, yayi kuraren shi ma wancan din da ya taso zai goye Dogo Dan Maiduguri ya yawo da shi. Amma da aka taka damban nan, Shi fa da aka yi garam garam da Dogo Dan Maiduguri ya tsince shi da hannu.
Kar ka ce min shagon ƙarfe.
An kai mun talaka ana kana kan
Ana kana
ana kana kan shagon ƙarfe.
Bai dawo ba.
Bai dawo ba. Wannan na farko kaga damban ta ban mamaki, kuma da ƙarshe kuma ta zo ta ban ma abin al'ajabi.
Abin Mamaki.
Sai damba na biyu wanda damban ka san an ce wani sa'in wai gawa tana kashe mai rai.
Tana kashe mai rai, gaskiya.
Haka ne ko?
Eh.
Akwai damban da aka taɓa yi da Bagon 'Yan Sanda da wani yaro. Yaron nan na manta wani ɓangare yake, kamar kudu yake, na manta sunan yaron. Shi a Kaduna aka yi damban. Bagon 'Yan Sanda ya gama sumar da yaron nan. Ya gama sumar da shi. To amma da ƙarshe yaron nan yana mace fa, yana layi, amma yana zuro hannu, sai ga Bagon 'Yan Sanda ya Ya dukunkune.
Ya kife.
Ya dukunkune.
Ai dama shi sha'anin wasa ya kai.
To kai Idris Umar, ya kuke kallon irin waɗannan
Irin wannan abubuwa?
To gaskiya kuna kuma mamakin da ya baku kaɗan ne. Ni na je damben Sokoto, mun je damben ƙasa. Da muka je damben ƙasa aka samu matsala. To damben ma saura kaɗan dai da bai yiwu ba. Aka ce ai ba za mu yi dambe ba saboda akwai wani wanda yake da gidan dambe wurin, har ya je ya ƙara mu wurin area commander na garin. Aka ce mu ba za mu yi dambe ba dai, aka je aka sasanta. To da ƙyar dai muka yi damben nan. Ba wani ba ne ba ma, Ali Zuma ne.
A Sokoto kenan.
A Sokoto. To akwai wani yaro wanda ake ta ban labari lokacin ban da Gurma da yawa, kuma gani da Jamus da yawa, da kudu da arewa, su Justina sun taru, su Ali Kanin Bello, su waye waye sun taru. To akwai wani yaro wai ana kiran Shagon Dan Mutuwa. Na ta kashe ma yaron nan kuɗi a can, na ta kashe mai kuɗi, na ta kashe mai kuɗi. Na zo ya ce zai zo Maraba. Muka shirya da shi, a lokacin 50,000 ma suna da daraja. Na ce zan baka 50,000 sati 2 ma ni kam. Na ɗauko shi na yi ɗawainiya da shi, da asuba muka zo. Kai Ali Zuma, gani kake za ɗaya ba maka yan ba, ka zo nan Kwannawa, ka zo ka zanna ka sare. Amma duk da haka dai Allah ya dai za mu tafi, muka ɓoye yaron nan muka taho da shi. Muka taho da yaron nan, muna ganin mun kawo wani shege ne shi. Gashi nan zai biya mana Na ɗauko wani shege.
Kana ganin ka ɗauko wanda zai
Zai zo ya biya ma buƙata.
Wallahi a ranar da muka iso da yaron nan, ka san Sokoto da nisa. Muka taso da yaron nan, na ta kashe musu kuɗi, na zo kuɗin abinci, kuɗin ɗaki na ba yaron nan, muka shirya 50,000, na ɗauki kuɗin shi na bashi. Saboda dai ina ganin don in kyautata mai ya ji daɗi.
Ya ji daɗi.
To yamma yana yi, akwai wani yaro ana kiran shi Kafi Wale. To Kafi Walen nan ya ja min asara. Ana zo ana taka dambe da Kafi Walen nan, wallahi da ya sinke yaron nan, sanda ya kai kusan minti 30 bai dawo ba.
Wanda ka taho da shi ɗin bakon kenan.
Eh. Kuma dambe yamma ne. Shi ana gama aka bashi kuɗin abinci ya je, Allah ya sa ya farfado, ya je gidan wanka ya wanke jikin shi. To ina tabbatar maka har yau har gobe ni dai ban ƙara ganin shi.
Yaron.
Ya asara, kai asara 50,000.
Ya kama hanya kawai, ina buga waya gari ya waye, ina tambaya ya aka yi ya aka yi, sai aka ce mun ai an gan shi a Mina.
Amin. Wato to ya batun kuɗin ka?
Wani magana kuɗi, tun da ni kan ban gan shi ba. Dama ni na je ne in dube shi ko kuma in yayi rauni in kai shi asibiti.
Eh, a duba shi.
A duba shi. Ban gan shi ba.
Da dai ya farfado.
Eh, sai na kira ya ce ma ai an gan shi ya shiga dambe jiya a Mina, daga Mina kuma ya shiga mota ya gida.
Wato Kafuwa ya ja mu asarar dubu hamsin.
Na ce to ni wani lokaci ka ga dan dambe yana gwaninta wani wuri, ka yi sha'awan shi ma ka yi haba haba da shi, wani lokaci ciwon kai ne.
Aiki ne.
To ni dai ba zan taɓa manta da wannan asaran da Kafi Wali ya sa ni ba.
Ta wannan lokacin.
Da kuma ɓacewan wannan yaron ɓat ya gudu ya tafi.
A rana ɗaya.
Kuma ina tunanin tunda ya buge Alkanin Bello ai ya fi ƙarfin kowa.
Eh, a tunanin ka.
Tunda ai ga Alkanin Bello gudan kato ne. Kuma an ce ya tsinke Alkanin Bello ya buge shi. To kuma gashi ya zo kuma Kafi Wali ya ɗauke shi. Saboda haka wato abinda mutane ba su gane ba shine shi dambe mace ne da ciki. Bai yiwuwa ka kama dambe da mutum ka ce wani ya fi ƙarfin wani. Wallahi sai an tashi.
Gaskiya.
Ali Muhammad, a kusan ƙarshe batun da zan baka.
Zai cewa Zai cewa lokaci na hararan mu ba.
Lokaci yana hararan mu.
Ba labarin da zan baka guda ɗaya na wannan akasi na aka samu na dambe. Akwai wani bawan Allah a Kano, ba zan manta ba, wanzami ne yake yin aski a cikin shago, na sha zuwa yi min aski. Idris Ɓamɓarewa, wannan wanzami kawai ba a aune ba, sai na gan shi da jaka da shi da wansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya sun taho gidan dambe. Sai na ce, "A'a, malam wanzan, yau ya na ganka a gidan damben mu, aski ka zo zaka wani waye?" Sai ya ce ai ya ɗauko wani laƙani ne na babansu, yau dambe ya zo zai yi. Sai na ce, "Damba za ka iya fita ma zan yi." Da jin wannan ya ce damba zai, sai na ce to labari ya samu, sai na fasa fita, sai na shigo gidan dambe. Ina shigowa na je, ya ce ina ne ɓangaren Jamus, aka nuna masa. Wanzamin nan ya naɗa hannunsa, ya ɗauko wasu layu ya zuba a ciki, wansa ya jawo shi ya kashi tsakiya, ya ce ya zo, ya zo. Aka zo ana yara suna ta rububin wanzamin nan, sai wani yaro ya ce a ban masa wanzamin nan. Wallahi dai ana taka damba da wanzamin nan, da suka samu maƙogoron wanzamin nan, sunansa Jamilu, ba zan manta ba, da suka tsandara masa kisa wanzamin nan, abin tausayi, yana nan damban ma akan YouTube, sai an ɗaga wanzamin nan sai ya koma, sai ya ce wallahi ba zai iya tsayawa ba. Da ƙyar ma aka samu kan wanzamin nan. Wanzamin nan dai ina ji shine sanadiyar barinsa Kano. Tun daga wannan lokacin da aka samu aka dawo, ya dawo, aka zo askin ma da ya daina kenan.
To musamman ko dai kuɗin da ya ga ana liƙawa ne ta bai sha'awa.
To ba mamaki wani kuɗin da ya jawo wanzami.
Ai kuma kai ka dawo da labari ba. Mu ma kuma an yi wani wanzami na haka.
To.
Shi ma wanzami ne.
Na'am.
A nan Tifa Garage yake, ana dambe, ana kira lokacin ɗan Aminu yana tashe. Ɗan Aminu yana tashe, wanzamin nan ya gama askin shi kawai ya ɗauki kayan dambe sai ya koma, shi a kudu ya hito.
To.
Yana zuwa ya taka dambe da ɗan Aminu, ya buge ɗan Aminu. Washe gari ma aka taka dambe da ɗan Aminu, ya ƙara buge ɗan Aminu. Ɗan Aminu shagon langa-langa.
Shagon langa-langa.
To shi mutane akwai wani abu, harkan dambe kawai sai Allah. Harkan dambe sai Allah, kuma duk wata harka da mutum yake yi dama akwai irin wayannan abubuwa ne. Komai dai mu bar wa Allah kawai.
To masu kallo, duk da cewa lokaci na hararan mu, na san ba za ku manta da irin fafata da za a yi ranar Ladi ba a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Dambe ne wanda za a fafata dambe ɗai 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 ɗai, ba za mu lissafa muku ce ga damben za a yi ba, amma na san dambe ne wanda zai biya 'yan kallo. Na farko dai wanda mai ɗauka hankali shine dambe tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus. Sai dambe tsakanin Bahagon Ali Kawoje daga ɓangaren Gurmaɗa shi ma da kuma Bahagon Autan Mamman, yaron da ya fatattaki Autan na Aisha daga ɓangaren Jamus. Sai Rabi Bahagon Ebola. Gashi nan dai damben dai kamar yadda kuka ji daga bakin Idris Ɓamɓarewa. Abin da za mu ce ku masu kallo, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya baku ranar Ladi, kar ku bari masu kallon dambe su tsare muku wuri, don idan baka zo da wuri ba ranar fa ba za ka samu wuri ba.
Gaskiya ne.
Don haka kar ku bari a baku labari.
Kuma babban taro ne na jamawa.
Kuma kamar yadda muka sani, taro ne na jamawa na ƙasa wanda za a karrama Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, wato ciyaman na Gurmaɗa na jihar Nasarawa.
Na Jamus ne.
Na sorry, ciyaman na Jamus na jihar Nasarawa. A afuwan ku gafarce ni, kar ku ce Gurmaɗa, kun yi ma kun jefe ni, ba ku jefe ni ba, ni dar nake. Ciyaman na Jamus na jihar Nasarawa shine za a karrama Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari. Don haka Idris Musbahu Kano, na san kana da masu kamar sai gayyata mana su.
To Alhamdulillahi, duka kar ku bari a baku labari wannan wasa, ku tattako ku to wannan gari na jihar Nasarawa, kamar yadda kuka ji abokin aiki na Aliyu Muhammad ya faɗa, da shi mai gidan damben Idris Bambara mana tare da shi. Kamar dai nake ƙara gaya muku dai, ni ne naku Musbahu Kano, da ni da Aliyu Muhammad wanda muka gabatar da wannan shiri a ƙarshe. Muna aikin POP da kuma shaddodi da takalma, wanda yake so zai iya kira mu, in Allah da zai samu wa'annan kaya a gurguje. A ƙarshe Bambarewa, me zaka rufe da
A cikin minti 1.
Abin da zan ce, Musbahu Kano, dama mun san su Kanawa ba su sana'a ɗaya saboda gudun ko ta ɓaci. To Allah ya ba da sa'a, mu ma Allah ya sa mu gayyace ka kamar namu POP.
Amin.
Abin da zan gaya wa masoya kallon dambe, muna fatan alheri, Allah ya sa kuma a zo a yi wannan wasa lafiya, a yi wannan taro lafiya, a tashi lafiya. Muna kira ga masu kallon dambe su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe. Maraba ta haɗa Gurmaɗa, ta haɗa kudu, ta haɗa Jamus. Duk wani masoyin kallon dambe a Najeriya, in kana son kallon dambe dai a yanzu a wannan iska mai horawa, ka zo Maraban Nyanya, Karu Local Government, Nasarawa State, bayan gidan man AA Rano Tifa Garage. Wato zaka ga wannan gidan dambe a nan Maraban Nyanya, zaka kalli damben da baka taba gani ba a wannan sati. Wannan sati za mu yi wasan da ba mu taba yi ba a cikin wannan gida in masha Allah, saboda wasa ne wanda ya ɗauki hankali, wanda kuma mun haɗa 'yan wasa a cikin lokaci in masha Allah.
To masu kallo, Mun gode, Allah saka da alkhairi,
Jama'a, a biyo mu a sha kallo.
Amin.
sai kun zo.